Bayan sakin matarsa, G-Fresh zai auri 'yar daba Hadiza Koko. 'Yar da ta kori uwarta a gida, ita ce ba ta da gaskiya. Labari da ɗumi-ɗumi, G-Fresh Kano State Material fa bayan ya zuƙunƙulawa ko kuma ce ya suburbuɗawa matarsa wannan dai 'yar Gombe saki uku. To a halin yanzu kuma G-Fresh na shirin yin wani auren a watan da za mu shiga. Wato bayan sallah kenan zai auri 'yar daba Hadiza Koko. G-Fresh dai an ga a social media take-taken nashi yana ƙoƙarin ya kira wa kansa ruwa. Domin kuwa Hadiza Koko kowa ya san cewa tana ɗaya daga cikin 'yan matan da ba sa ji a jihar su, domin kuwa 'yar daba ce ta san riƙe adda da barandami. To a halin yanzu G-Fresh dai yana so ya ƙara wa kansa followers inda yake so su yi wannan aure domin kuwa a yi ta rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon inda za ku ji Hadiza Kokon da bakinta take cewa za ta yi aure da G-Fresh, sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ke Hadiza Koko, da gaske kike zaki auren G-Fresh ko kuma kaka har kaga taki take?
Ke. Da ke yake. Amma ki ta muka, shin kina yi auren G-Fresh ko kakana?
Ko baki aure ne?
Mamin baki kamar ya ana iya aure ne ko ba aure ne.
Wallahi sai na ga tambaya ka mutu don magana ga ta bi miki ko ina yanzu.
Ba ya ce
Ana cewa matar G-Fresh, matar G-Fresh zai ci Umaru uwar
Har da mu haka ne aka ce mana abu kan matar G-Fresh.
Wallahi ku bar cewa zai ci Umarun uwar shi. Ku bari. Na farko dai ku ba ku min hata aure in zauna aure ho ba wasa ba. Shikenan dan ya aure ni sai in rinka bugu ne ko kuma in rinka mai wani abu, ba zai yiwu ba. Shi dai ya san kalan matar da ya aura, haka ni ma na san kalan namijin da na aura. Dan haka kowa ya ja girma ne. Shi wa iyaka da ni, ni wa iyaka da shi. Dan saboda in ya ce gunguma min ya hita waje barja gumi ne, to ni ma gunguma mai zan yi.
Ke ho kin san wanda kika aura dan bariki kika aura. Shahararre.
Ana hita laluran nan ku.
Shahararren ɗan bariki ne.
Ana hita, ina gyare shi tsaf.
To Ubangiji Allah ya sa hannu.
Saboda ni dai kun dai ga ba mace nake mai kishi ba. Irin haka nan. In yayi min abu na farko ya gana ƙyale shi, to na san maimaici na uku gare akwai wahala. Ko na biyu bai yadda kuma yayi. Dan haka billahi.
Daga comment section a bidiyon da na yi a kan ni da Hadiza Koko, wata ta yi comment ta ce wai mu dai muna murna da wannan lamari, rabon ka ci umarin uwaka ne ko rabon menene? Wai tana nufin wai ni in na auri Hadiza Koko, wai Hadiza Koko za ta ci ubana. Hadiza Koko ba in dai ta samu zarmalulin Garba kwanciya za ta yi ta yi lif. Bari in gaya muku, ta samu ruwan roban nan steady, ta samu 'ya'yan itatuwan nan steady, ta samu gida mai solars, gida mai solars. Gidana akwai solar, gidana na Kano solar, gidana na Abuja solar. To wallahi in dai Hadiza Koko ta samu wannan samun nutsuwa da kwanciyar hankali kuma ta ɗora da zarmalulin Garba, to me zai damu Hadiza Koko? Hadiza Koko ta samu zarmalulin Garba kwanciyar ta za ta yi, ba abin da ya dame ta. Garba ko me zai yi ma ya yi. Uba naman zabo, eh mana, in ta ga dama ta ci zakara, in ta ga dama ta ci namijin zabo, in ta ga
To jama'a Allah albishirin ku jama'a. G-Fresh ya amince da aure na, ya ce wallahi yana yi. Don haka masu mai comment ɗin banza, ku iya kanku. Ku iya kanku. Wallahi ko jiya mun daɗe muna chatting da G-Fresh, ya ce ya amince da aure na. To yanzu G-Fresh kai zaka zo koko ku? Gaskiya ya kamata ka shiryo ka zo koko. Masu wa mijina comment ɗin banza. Ƴan matan nan da ya bi ku bi shi wa iyaka. In ba ku bari ba duk yarinya na riƙa wallahi kare ina kare ta akan mijina G-Fresh. Ku iya kanku da shiya. Da masu ja ne suna kashe cikin gida. Su aje su kafa lagurar shi na kashe wa iyaka. Na dai faɗa muku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yar da ta kori uwarta a gida ita ce bata da gaskiya. An gano gaskiyar lamari inda aka yi wani faifan bidiyo inda Social Care Foundation suka je har gidan wannan mata, wato uwar wannan ɗiya da aka kora. Suka ga yadda take kuka, ga kuma wanda ake zargin cewa wai yana so a sayar masa da gidan. Wannan dalili ne sa aka ce za a kore su a kwance. Shi fa yana kwance har rai a hannun Allah, na magani ma na gagaransa, to ta ya za a ce zai iya siyan gida? Lallai waɗannan abubuwan sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a social media da wasu ke ganin matsaltsalu da suke faruwa. Ganin wasu na ganin cewa wannan abu fa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, daga gani dai wannan abu babu daɗin ji.
Amma ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku yadda abin ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Ummi, Allah ita sharrin da kika wa mahaifinmu, kika ce ana shaye-shaye a gida, alhali kuma ba a yi.
Wallahi, wallahi Allah sai ya saka mana. Mun barki da kotun Allah, mun barki da Allah, Allah sai ya saka mana wannan sharrin da kika mana.
Mahaifinsu, kana da bakin magana? Da Allah muna so ka ɗan yi magana akan wannan case ɗin. Mun dai san baka da lafiya, sama da shekara 2 kana kwance. Ga bawan Allah da ake magana cewar wai shi ne yake so ya sai da wai shi yake so ya sayi gidan. Mutumin da ₦1000 ma tana gagara shi, duk abin da ya samu a magani yake karewa. Ina ya ga kuɗin da zai sayi gida? Tsakani da Allah, bayan Allah, idan an kawo muku wani labari ku riƙa lissafi. Tun da aka fara wannan case ɗin, yaran nan hankalinsu a tashe. Wannan gidan fa da kuka gani suna ciki, aro ne aka ba su. Aro ne aka ba su wannan gidan. Muka samun musu aro suka zo suka zauna kafin mu ga me Allah zai yi. Amma kuma muna cikin aiki an zo an ɓata mana aiki. Ita yarinyar ta fito ta yi labarin da mu ba mu san shi ba. Ta ce mahaifin ma wai yana shaye-shaye kuma yana kawo mutane suna shaye-shaye. Yanzu a haka halin da yake ciki, yana ta kan shi ba lafiya shekara 2, ta ina zai yi shaye-shaye? Tsakani da Allah fa al'umma, ya kamata ku da kanku za ku yi lissafi ku gane gaskiyar labaran da ake badawa, shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Sannan akwai abin da zan yi, oke, bari in tafi na gaba. Al'umma, abin da ba ku sani ba, shekarar da ta wuce fa gidan hayan nan ma sadaka aka biya musu. Akwai wani bawan Allah ɗan siyasa, Alhaji Jammu, Alhaji Aminu Jammu, shine ya biya mu, shine ya kama musu gidan nan. To mutanen da kuɗin da za su kama haya ma ba su da shi, sai an kama musu. Ta ya za a yi su samu kuɗin da har wai suke cewa za su sayi gidan baiwar Allah nan? Jama'a, ku fayi da kanku wani abun fa ya kamata ku riƙa bincike a kan shi. Wannan aikin da kuka ga na sake shi duniya, tun kan sake shi duniya, ni da kaina yarinyar nan fa na yi hira da ita akan ta yi haƙuri, ni da kuɗi na zan cika mata kuɗi ta bar 'ya'yan nan fa a cikin gida, a biya ta haya, tun da ta sai gidan nan akan ta sa 'yan haya, duk wa'inda za ta sa ɗaya ne. Kuma kuɗin da ta ce ana bata su ne. Ni na yi waya da ita akan ta yi haƙuri in cika mata 30,000, a bata 100,000 nan ta saka su haya. Idan har ta haƙura ta karɓi kuɗin nan, duk da ba a zo nan ba. A ajiye komi, uwa ba abun wasa ba ne. Babu yadda za a yi ka yi tunani ɗanka da ka tsuguna ka haifa ya maka wannan tozarcin, ba za ka zubar da hawaye ba. Wallahi ƙarya take yarinya na, amma case nan ba zan iya ba gaskiya, za mu kai shi ga hukuma, saboda ni kaina akwai zagin da ta mummuna akan kawai ta kira kullum. Yarinyar na kwana ɗaya ne ba ta kira ba ta zage ni ba, amma ban taɓa kawo abun duniya ba. Mahaifin nan nasu ba shi da lafiya, yana fama da ciwon huhu da liba, sama da shekara 2 yana kwance. A haka za a ce wai ga 'ya'yan shi a cikin gida wai suna kawo wai maza da mata ana shaye-shaye. Haba al'umma, ya kamata duk abin da za ku yi ku riƙa lissafi da kanku, kuna ba kanku amsa. Duk abin da za ku ga na kawo shi duniya, wallahi sai na yi bincike mai kyau sannan nake kawo shi. Yanzu haka
Ne shaidan ma Allah zai saka mana, saboda mahaifinmu shekarar shi 3 yana kwance, babu fansho, babu adalci, babu komi, haka nan muke rayuwa.
Allah ya sani, ke yarinyar nan da kika zalunci iyayenki, kika fito gidan rediyo kika faɗi labarin ƙarya, kika ce wai mahaifin yaran nan shine yake nema ya sayi gidan nan. Al'umma annabi, dan Allah dan annabi ku yi shaida da kanku. Mutumin da yake kwance shekara 2 ba shi da lafiya, kuɗin da zai sai magani ma babu, sai an bashi, ina ka kuɗin da zai sayi gida? Ƙarya ne wannan labarin. Duk abin da zan yi a duniya sai na fito na yi bincike a kan shi sannan ina yi. Abin da ba ku sani ba, ban yi niyyar in faɗa muku ba, ku sani. Shekarar da ta wuce, wallahi tallahi, gidan nan da ya wuce, akwai bawan Allah da ya nemo mutanen da aka kama musu gidan nan. Yanzu haka ina tare da shi. Na jima ina jin case ɗin mutanen nan suna neman taimako, amma Allah bai taɓa bani damar na ɗora su a duniya ba har sai yau da na ji wannan wulaƙanci na tozarci da aka yi musu. Abin da nake so ku gane fa, su wayannan bayan Allah da ‘yarsu ta fito duniya tana ƙaryar cewar wai ai caca suke yi gidan, ana kawo maza ana kawo mata. Wallahi tallahi ƙarya ne. Babu yadda za a yi. Al'umma, ku yi shari'ar wannan case ɗin gaba ɗaya. Yaran nan tun da aka yi wannan abun midiya kuka suke, ko abinci ba sa yi. To wallahi idan ba su yafe muku ba, Allah sai ya saka musu, saboda labarin da yarinyar nan ta faɗi gaba ɗaya ƙarya ne, babu shi.
Ban taɓa ganin gida mai iyali ba, da uwa da 'ya'yanta da uba, wai a ce a gidan wai ana kawo maza wai da mata wai ana caca. To su yaran kuma a gaban su za a riƙa irin wannan abu? Ban taɓa sanin wannan abu ba. Sanin shi mahaifin da aka ce yana caca, kun gan shi, wannan shine mahaifin nasu. In gaya muku, shekarar shi 2 a kwance ba shi da lafiya. Sun ga an fito an yi bidiyo akan suna neman taimako za a.